Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yana raye ba ku ƙyale shi ba, ya mutu ɗin ma ba za ku ƙyale shi ba. Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zazzafan martani yanzu-yanzu kan taɓa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san Dr. Jamilu Aliyu Waziri yana gaba-gaba wajen tsayawa tsayin daka, wajen yaga ya tafi akan karantarwar malaminsa wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, babu zarmiya, babu nuƙu-nuƙu a wajen fatawa. Gaskiya muraran ake fito da ita, kuma a faɗi gaskiya akan duk wanda ya sauka a layi ko waye kuwa, babu sassauci. Inda yanzu za ku ji yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi kace-kace da wani malami a garin na Bauchi kan taɓa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da yake yi. Tun kan ya mutu yake taɓa shi, har ya mutum ma bai ƙyale ba, inda ya masa wankin ɗauraya yanzu yanzu. Sai ku gyara zama domin jin yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi fata-fata da shi. Duk da har ya gama bai kama sunansa ba, amma tabbas ya yi zazzafan jawabi a kansa. Ga kuma zazzafan jawabin nasa, ku saurara.
Shine hadda na sanarwa suna da shi. Shine to idan Allah madaukakin sarki ya kawo irin wannan lokacin, sai dai kai addu'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka. Shi yasa tunda mun samu gaba, bari yi wani martani tukunna mala. Akwai wani malami a garin nan. Wai Malam Yusuf ya ce wai mai karantarwa ba malami ba ne. Akwai wani wanda yake da awan malanta a garin nan, wanda ya buga wata hana out a cikin satin nan akan ta shigo hannu mana malam, ga ta nan hana out din, wanda na san duk wani wanda yake da alaka da Dutsen Tanshi ba zai taba mantawa da hidimansa ba, dan ya taba rushe sallan mu a Dutsen Tanshi da muka yi. Mun yi sallan Juma'a, ya ce gaba ɗaya sallan mu bai yi ba saboda shi yake karɓa, shugaban munafukai. Sannan abinda muka zata shine duk abin da ya faru a baya, wanda kai ka san ba za mu taɓa mantawa da tarihin September 25, 2023, 25 September 2023, ba ma taɓa mantawa, tarihi ya taske mai ka rubuta a jihar Bauchi. Da bayan lokacin da aka sake malam, kai ka rubuta ashe gata aka yi masa. Bayan an ɗaure shi, a bayan an sake malam ne ko lokacin yana prison ne? Bayan an sake shi ne rubuta wannan. Bayan ya fito yayi muhadara shi ne rubuta wannan magana. Wanda ni a iya sanin da na yi, ni ban san wani abu da malam ya masa ba. Wallahi muguwar bakar hasada ne da gaddanci da talauci da yake damunsa. Shine kawai. Yawa. Wannan abun tarihi ya taske shi da ka rubuta ashe gata aka yi masa. Cewa yake yi wai ya rantse da Allah, yanzu fahimta ta, wai limamin Dutsen Tanshi hana shi magana taimakonsa ne. A wancan lokacin ana tsakiyar iyaka na abu da iyaka na sayin, muna tartsatsi da yaran nan, mu yi sama mu yi ƙasa, dukkanin wanda ake kiransu da kusan manyan malaman ne a garin lokacin kusan bakin su shiru yayi. Yawa, yan kallo suka koma. To amma lokacin da aka sako shi, wannan shine sakamakon da ya saka mana da shi. A lokacin yana ganin sira ne ta balle tsakanin ahlus sunna da yan bid'a, ya ja gefe ya shiru. Dama shine wannan shine saƙon da ya tura mana a lokacin. Da wannan cin zarafin mutane gara da ya shiru. Wai sai yake cewa ina ji masa tsoron kada ya rasa komai a lahira saboda biyan haƙoƙin bayin Allah da ya ci mutuncinsu. To na rantse da Allah, iya abin da Allah ya tara masa, kasan dai Allah baya tara wa makiyinsa wannan mutanen. Kuma kai ma kaga aya a wajen. Haka ka zo kana tura tumbinka saboda kaga bawan Allah. Amma dan munafurci wannan abin da kai bai wuce ba.
Kuma sai ka sake rubuta wani handout. To wannan ya riga ya gabata. A nan kan kaga aya ai. Kaga aya. Sai cewa yake wai ina kira da babban murya, in akwai wanda zai iya hana shi dan girman Allah a taimaka mishi. Allah ka mana gata da tsare harsunan mu daga shiga mutuncin bayinka. Haka ya rubuta a wancan lokacin. Wannan rubutun mu muna nan ajiye da shi. Ya faru tun 25 September 2023. In kowa dai manta, mu ba za mu manta ba. To a tsammanin mu cewa mutuwa za ta zama muku izina, kuma ban yi tsammanin, dan na san cikakken munafiki ne kai da bugawa a jarida. Yawa, dan kana ɗaya daga cikin malaman Bauchi jajayen munafukai. Yawa, wayanda sun iya munafurci har da sararwa suna yi. Yawa, kuma ni abin da na gaya maka shine, ni in baka fita sabga na ba, na rantse da Allah na ishe ka riga da wando wallahi. Yawa, saboda ni ina faɗa ina sake faɗa, ni ba yaron uban kowa ba ne a garin nan. Ba wani malami da ya isa wallahi tallahi ce zai lankwasa ni. Wallahi Allah, wallahi kai kaɗan insha Allah. Yawa, saboda haka sako kawai muke isar maka, ka ja mutuncin riganka. Wallahi idan baka tsara harshenka akan malam ba, sai ka gwammaci kiɗa da karatu a garin nan. Wallahi shine ka tsara harshenka akan Dr. Idris, in ka ji fa kenan. Yawa, in baka ji ba wallahi za mu cancade mu ci ubanka da kyau. Wallahi wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ka tsare harshenka. Ba zai yiwu kun yaƙe shi yana raye, yayi haƙuri ya rabu da kai, wallahi har malam ya bar duniya bai taba kula shi ba. Yawa, kuma yanzu ya mutu, wala tsammani na cewa ayan da ka gani ka zo sahun gaba kana shafa tumbi da uwar tumbin da ka tara haramun a ciki, wanda ya ishe ya zama ma, ya ishe ya zama maka izina, amma wannan bai zama masa izina ba. To kuma shine yanzu zaka sake dawowa. To lallai malam bayi da magada, amma yayi kyankyasa. Na rantse da Allah, in kana neman mutuncinka a garin nan, ka ɗauki harshenka akan Dr. Idris. Iyakanta kenan. In ba ka ba, duk tashancin da kake ji da shi wallahi da ka samu. Wallahi da ka samu. Na giya ne wallahi da ka samu. Duk abin da kake ji da shi wallahi da ka samu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, munafiki kawai.
Ai rubutun da ka karanta ma akwai mahaukaci ma ya kira malam.
So saboda haka akwai wani handout da ya rubuta, ya ɓuya ne bayan wai maganan haƙƙin annabi. A cikin shafi na 3 ya rubuta, ya karanta wani magana cewa yayi, dalilin da yasa nace zan masa raddi kenan. A cikin handout din cewa yayi fa Ahlus sunna fi asrina, ya ce wai Ahlus sunna a zamanin mu wa khususan fi baladina, musamman ma a wannan gari namu. Ya ina kenan? Ya hatajuna ila tahariri alfazihim, suna da buƙatan su dinga kulawa da lafuzansu fi haqqihi alaihi salatu wassalam, wai akan haƙƙin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Munafikin Ahlus sunna, jan munafiki. Lokacin da aka yi ta rigima da yan bidiya, ina kake? Ina kake a lokacin?
Da aka ce annabi ɗan ƙanƙani na.
Kuma lokacin da aka ce annabi dan gangani, me ka faɗa? Lokacin da aka ce salatul fati da bi salatul Ibrahimiyya a garin da, ina kake? Ina kake? Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Duk abin da yaran nan suke faɗa akan annabi, duk cin mutuncin da ake masa, ba ka fitowa ka zo ka yi magana. Sai Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Sune da aka ce su kyautata lafazin su, ba za a kyautata ba, ubanka ya kyautata mana harshen. Shine magana malam. Cewa yake wa alaihimul i'tiba bi ikhtilafil a'rab, wai dole ne mutane su dinga dubi da yanayin halin da suke ciki, wal awqat, da lokutan su, wat tahaddiyat, wai da kai kawo da suke samu, allati tuwajihuhum, wanda suke fuskantar su. Fa innahu laysa laziman adama yajibu alaihim bi asalibi ghairihim, wai saboda baya zama wajibi a gare su wanda sai su isar da saƙon da wasu su suka isar, su isar da irin wanda aka isar musu.
La siyama idza ihtamala al-uslub ma'ana ghairu sa'iq, musamman ma idan usulubin su yana iya ɗaukan ma'ana wanda zai iya cisgowa akan wani abu, zai iya jawo wani abu na daban. Sai ce wa in kana hadha tawarru, koda kuwa wannan abun idan sun yi shi, wai in kun kyautata harshen ku, la yasuluhum an tuhum, ba zai katange ku daga tuhuma ba, bil kulliya na bai ɗaya, min ahli zaigi, daga karkatattun mutane. Lakin tahsinu alfazihim yuqallilu min isarati al-gawga'i alayhi, sai da kyautata harshe wai zai jawo ƙarancin masu hayaniya su haukanka. Wallahi kyautata harshen ka baya sa masu hayaniya yan bid'a su kame akanka, ƙarya kake yi. Idan kyautata harshe yake jawo a kame akan mutum, da malam lawan ba su sa shi a gaba ba, da ba su yi ƙaran Professor Dr. Sani Rijiyar Lemu ba, har ƙaransa aka yi. In kyautata harshe ne yake sa a zauna lafiya. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ba su masa sharri ba. Shi kanshi Dr. Jalo Jalingo, Professor Jalo Jalingo ba su masa sharri ba. Maƙaryaci fasiki kawai, wanda damuwarsa ba addini ba ne ba. Sai ka faɗi a garin suwaye ne waɗanda suka yi batancin, suwaye kake magana su kama bakin su akan annabi. Har yanzu ba za ka cire daginan da yake cikin ranka ba, na giya ne fasiki, ba za ka cire abin da yake cikin ranka ba. Wallahi duk wanda ya mana kankara, wallahi da mu masa rodi. Yawa, ba abin da ya hada malam da kai. Tunda kake haukanka bai taba kula ka ba. Yawa, tunda kake haukanka bai taba kula ka ba. Saboda ka je ka riƙe kwaram ɗinka da iya shegenka a cikin gari, ka je ka ci gaba da yi. Amma ka fita daga harkan da'awan Dr. Idris, ba ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka. Yawa. In kuma kana ga zaka iya, bismillah, ga buga ka. Ai garin namu ne, ba muna zauna garin ba tare da kai. Bismillah. Da ku je ku ebo, ku ɗauko bako wanda zai zo ya zo yi magana. Mu ba ruwanmu da wani bako, mutum ya zo ya nasiha sai tafi abin sa ya rage nashi. Nasiha ana yi ma kowa, in muka jin da akwai gyara za mu gyara. Amma kai dai, kai da kai da yaranka, wallahi akwai red line tsakanin mu da kai. Yawa, shine akwai red line har abada tsakanin mu da kai, mun san zaman da muke da kai. Yawa, saboda ka ba wani har awun din munafurci da zaka zo ka yada shi tsakani. Yawa, wannan magana muna Allah wade da ita, kuma ba wani malami da ya ci mutuncin manzon Allah a jihar Bauchi. Wannan munafurci daga aljihun kai fito, kuma Allah ya mayar kanka. Ba wani ahli sunna da ya ci mutuncin annabi a nan. Yawa, wai dan gunguma ya fahimci tauhidi sama da kai, gaddi ya kasa ganewa malam. Shine kana ganin dan gungu fitowa ya ce abin da Dr. Idris ya faɗa daidai ne, sharri kawai aka masa, juya maganarsa aka yi. Amma sun san gaskiya. Mutum nawa cikin mutanen suka fito suka faɗi wannan maganar? Amma gaddi dan tasha, kai ka fito ka zo kana ƙoƙarin kai zagi bayan mutuwar mutum ba baka bashi ya huta ba. Domin ishe ka riga da wando, wanda ka sa su aljihunka sun shiga aljihunka, ma har abada mu ba da mu shiga aljihunka ba, kuma ka san mun fi ƙarfinka. Wallahi tallahi, insha Allah ta'ala har abada ba za mu shiga aljihunka ba. Wannan din wayannan din aka kawo, to za su kare akan su. Ai fa amman zabadu fa yadhabu jufa'a. Shine in za ka je ka kai damuwarka, ka je kai damuwarka. Yawa, shine kawai. So kaga matsalar.
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin zazzafan martanin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.